To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya muka karɓi bakuncin Dr. Bala Muhammad Tukur, wanda kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani shine daraktan haɗin gwiwa da ƙulla alaƙa na Jami'ar Maryam Abacha American University of Nigeria, MAAUN. Kuma muna fatan tattaunawa da shi kan ci gaban da aka samu game da shirin su na buɗe sabon reshe na wannan jami'a a jihar Kano, da kuma wasu batutuwa da suka shafi samar da guraben karatu da kuma ingantaccen ilimi a Najeriya. Dr. Bala Muhammad Tukur, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, a karo na wajen biyu ko uku kan wannan yunkuri da ake domin kammala gini na wannan sabon reshe na ita wannan jami'a taku a jihar Kano, za mu iya cewa wannan shine wata karo na biyu ko na uku da muka karɓa bakuncin ka a wannan zauri ana ba wa mutane bayani na ci gaban da ake samu. Zuwa yanzu, menene sabon al'amari da ya shafi mataki da ake son kaiwa na buɗe ita wannan jami'a? An kammala kuma da kuma yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, na matuƙar murna da zuwa wannan gidan rediyo kusan karo na uku domin shirye-shiryen da muke yi na buɗe wannan sabuwar jami'a a garin Kano. Matakin da muke ciki a yanzu shine mun kammala dukkan wasu shirye-shirye na fara zangon karatu a wannan shekara mai kamawa. Kuma muna farin cikin shaidawa mutane cewa mun yi jami'a ce wato gagaruma, wadda ko ina a duniya idan aka ce an zo jami'a aka ganta da matakan shahadarta da manya-manyan gine-gine masu kawa, wanda duk inda aka ce an je jami'a aka ga wannan, an san cewa an zo katafariyar jami'a. Ba alfahari muke ba dai, kusan nan a cikin sababbin jami'o'i da aka buɗe, gaskiya babu wanda suka kai mu wato guri mai kyau da faɗi da girma da kuma tanade-tanade da aka yi na koyarwa. Wannan shine matakin da muke yanzu, kuma mun zo ne yanzu domin mu ba mutane wato ba za a ce labari ba tunda ya wuce labari, mu sanar da mutane cewa duk mutumin da yake son shiga wannan jami'a ya koma matakin wato JAMB, ya yi uploading din takardunsa, score ɗinsa na JAMB da O level ɗinsa a portal na JAMB. Ana sai da green card, wanda ma bai zaɓe mu a matsayin matakin farko ba, idan ya je sai green card, ya je ICT center da suke yin JAMB, za su nuna masa yadda ake yi. A matsalar wani sai ya je saka JAMB ɗin nasa amma kuma bai sa O level ba. To wannan shine matakin da muke ciki.
Ma'ana dole sai biyun sun haɗu.
Sai biyun sun haɗu. Idan ka saka JAMB score ɗinka, ka yi choosing ɗin Maryam Abacha a matsayin jami'ar da ka sa ta farko, to kuma sai ka saka duka takardunka na O level, domin da wannan takardar secondary ita ce take baka damar ka cancanta a ɗauke ka koda kana da JAMB ɗin. So wannan shine matakin da ake. Mun gama shiri tsaf, za mu fara zangon karatu a cikin shekara mai kamawa.
To waɗanne ɓangarori ne na kwasa-kwasai ko kuma sassa da wannan makaranta ko tsangaya-tsangaya da ake da su da wannan makaranta a wannan sabon reshe na jihar Kano za ta fi mai da hankali a kansu?
To kamar bai da ka sani, kowace jami'a, mun sha bayani, ana kafa ta ne domin ta wadatar da wasu daga cikin kwasa-kwasan da ba a safai ake samun su ba, kuma mutane suna da kishirwar wannan fannoni. To a yanzu dai, kamar yadda muka yi a shekara 10 da muka ci gaba da tafiyar da harkar ilimi a jami'ar mu ta farko da muka kafa da sauran ransar da muka buɗe a sauran ƙasashen Afirka, a Kano ma mun ba wa ɓangaren kiwon lafiya da kimiyyar fasahar kiwon lafiya wato mahimmanci. Kaga dai muna da tsangaya musamman ta harkar koyar da ilimin kiwon lafiya, wato Faculty of Health Sciences kenan, wanda muke da abin nan course na farko shine nursing science da kuma medical laboratory science, ilimin wato jinya da kuma ilimi na gwaje-gwaje na bincike na marasa lafiya. Sai kuma wani ɓangare ƙwarai da gaske da yake shi ma yake da buƙatar kulawa, mun karan farko mun fara shi a jami'a mai zaman kanta, wato physiotherapy kenan, ilimin da ya shafi laka da kuma ƙashin bil'adama. Domin a wannan ana yawan samun abubuwa da yawa da zaka ga babu wa'annan ƙwararrun isassu a cikin asibitocinmu da sauran guraren kiwon lafiya. To wannan su za mu fara da su a matakin wato tsangayar mu ta koyar da harkar kiwon lafiya da kuma fasahar lafiya.
Sai ɓangare mai mahimmanci wanda shi ma ba a taɓa gajiya da ɗaukar mutane a cikinsa, wato ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa, kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, computer science kenan, da information technology da kuma computer engineering. Komai yanzu ya ta'allaka akan harka ta computer. Idan ka ba wa mutane ilimin computer isasshe, to za ka taimake su matuƙa da gaske. Sannan akwai wani sabon course wanda ake kiransa cyber security. Wato ita cyber security, saboda yawan laifuffuka da ake yi na damfare-damfare da kuma abubuwa na rashin da'a da ake wannan through wannan yanar gizo, dole ka samu mutane da suka kware wajen wato yin shinge na hana kutse na mutane da suke son su, ana kiransa hackers da turanci. To wannan fanni yana da farin jini matuƙa da gaske, kuma yana daga cikin abin da muke alfaharin za mu fara shi a Kano insha Allah.
To duk lokacin da aka yi magana akan samun ilimi, musamman jami'o'i masu zaman kansu irin naku, al'umma suna jin cewa tamkar wannan abu bai fa shafi talaka kai tsaye ba, domin mai ƙaramin ƙarfi ma ba zai tunkaro inda irin waɗannan jami'o'i naku suke ba. Yaya tsarin abin yake? Akwai wani sabon albishir da zaka iya bayarwa wanda watakil talakawa za su iya ji a jikin su cewar nan gaba za su iya samun guraben karatu a jami'o'i irin naku?
To alhamdulillah, na farko dai ina yi wa mutanen Kano albishir. Ita harkar ilimi mun sha faɗa, idan ka shigo ta da niyyar kawai ka zuba kuɗi kamar zuba jari, kamar kwari ne ka je ka saro kwantena ka sayar ka ci riba, to mutum gaskiya ya shigo fannin da watakila ya yi makuwa.
Dan ka samu riba.
Ita harkar ilimi gaba ɗayanta idan ka ɗauke ta a matsayin na farko taimako, domin in an duba ratan da aka yi mana a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya, wato ba za ka ma iya bacci ba, domin kusan kullum idan ka duba mutanen da suke samun digiri na ɗaya da na biyu da na uku da guraben karatun ma, amma abokan zamanmu na kudu, idan ka dawo arewa sai ga babu abin da muka yi ko kanmu. So in kana la'akari da wannan ka zo ka kafa makaranta domin ka samu maɗuɗan kuɗaɗe, to baka taimaki kowa ba. Kuma mu ba za mu doki ƙirji mu faɗa abin da muke ba. Shekarar mu 10 muna tafiyar da harkar ilimi a makwabciyar ƙasar mu Nijar. To daga kuɗin da muke karɓa na makaranta na Nijar za ka gane cewa ba mu zo ne domin mu tara abin duniya ba. Kuma har ila yau a kanan ma idan mun zo ne mutane albishir, duk da akwai tsarabe-tsarabe da kuma wahalar gudanarwa fiye da ƙasar Nijar. Kaga dai na farko a Nijar kana da tabbacin wuta awa 24. Janareta muka sai hannun makaranta sai a shekara ba a kunna shi so uku ko so huɗu ba, saboda muna da isasshiyar wuta. To idan ka zo Najeriya, abin da zaka fara yin tanadi shine yadda zaka ba samu manya-manyan injinan harbo wuta wanda za su ishe ka aikinka na kimiyya da fasaha da gudanar da makarantar ita kanta. So wannan kuɗin gudanarwa kaga dole ka sashi a lissafi. Sannan da abubuwa da yawa na tsarabe-tsarabe, wasu ma za a iya faɗa a rediyo, wasu ba za a iya faɗa ba saboda yanayin ƙasar tamu. To in ka haɗe wa'annan, idan mutum ya zo ya ce zai kafa jami'a, dole sai ya la'akari da su. Ba duk da haka, wato mun yi wani tsari da in dai mutum da gaske yake ilimin yake so ingantacce, to ba zai samu makarantar da ta fita mu arha ba a tsofaffin da sababbin insha Allah.
Har tsofaffin ma
Har tsofaffin, ai akwai tsofaffin jami'o'i masu zaman kansu, akwai guda ɗaya da ita ce ta fara.
Babu wanda za ta fi ku
To idan da kuma wata kuma a wani sashen na Najeriya wanda dukansu masu zaman kansu ne. To in ka kwatanta kuɗin da suke karɓa da namu, sulusi kawai za mu karɓa daga cikin nasu.
Ikon Allah. To musamman su waɗannan fagage da ka faɗa, sassa ko tsangayoyi da za a fara mayar da hankali a kansu. Akalla mutum idan yana da sha'awar ya samu ilimi ko ƙwarewa, ya samu wannan karatu ko ya zo ya digiri a wannan fage, zai tanadi kamar nawa zai daga farkon karatunsa har ya gama?
To, ban so in faɗi ƙididdiga ba saboda wato wannan jinkirin da muka yi ya zama alkhairi ga masu son shiga. Yanzu haka shugaban gungun rukunin jami'o'inmu yana ƙasar Faransa, yana ta tattaunawa wajen samo yadda za a yi a ƙara sauƙaƙawa wajen ɗaukan ɗalibai a cikin wannan jami'a tamu. Kuma idan na faɗi kuɗin yanzu ya riga ya zama doka, tunda kaga na faɗa a kafafen yaɗa labarai. Amma abin da nake tabbatarwa da mutane shine mu mun ga bashi alƙalma na kuɗin da muke ganin idan an caza za mu iya gudanar da jami'a ba tare da ya kawo tallafi kamar da yake yi a sauran jami'o'insa ba. Domin yana da kyau ka gane cewa da abin da kake so ya ɗore, To ya riƙe kansa. Idan ka kullun zaka ɗauko wani kuɗi a wani aji ka tallafa wata harka da kake yi, to kaga bata tsaya da kafarta ba. To bayan mun bashi alƙalamin, yayi nazari, ya ce gaskiya dole a je a samu a ƙara rairayewa a rage, domin shi burinsa shine idan mutum zai iya ɗaukar mutum 500, idan ya rage ya samu mutum 1000, to kaga ya ninka mutane za su iya samun shiga. Domin ba amfani ka kafa jami'ar mutane su kasa zuwa. Amfanin ilimi shine ya fantsama, kowa ya samu. To shi yasa ba zan iya kai tsaye in yanke kuɗin kamar yadda muka bashi ba, domin ana nan ana aikin sake ragewa. Amma abin da nake tabbatarwa da mutane shine jami'ar mu a cikin rukunin jami'o'i masu zaman kansu a ƙasa baki ɗaya babu wacce za ta yi araha irin sama da tamu.
To inganci kuma ba?
Inganci ai mu ba sai ma mun zo mun gaya mutane ingancin mu ba. Na farko dai kaga mun yaye ɗalibai rukuni rukuni shekara kusan 10, kuma ɗaliban mu ba wai a Najeriya ba, sun yi fice a ko ina a faɗin duniya. Domin muna da tsarin da idan ma mun yaye ɗalibi muna tallafa masa wajen tallata neman aikinsa a ƙasashen duniya. Akwai, zan baka misali guda biyu. Misali na farko ma a nan gidan ne. Akwai yarinya ta zo ta yi IT a nan. Ina jin ka samu labarin irin ficen da ta yi. Yar mawun ce, ta yi mass communication, suka zo nan gidan rediyon suka yi abin da ake kira kamar horo ko da ake ba ɗalibai.
Haka.
To ku kanku kuna da record na irin wato ficen da Maryam Abacha American University ta yi, domin bayan ita akwai injiniya, ba zan faɗi sunansa ba, shi ma ɗalibinmu ne, kuma ina jin ban da kwanakin nan dai da bana ganin sa, yana daga cikin zakakuran ma'aikata, kuma product ɗinmu ne, ya yi computer science a gurinmu. Sannan akwai yaro a ila yau yanzu da ya yi wani course da muke yi a Maryam Abacha cyber security. Ya samu aiki a wata babbar cibiya ta gudanar da harkar bincike akan kwamfuta, kuma suna alfahari da shi ƙwarai da gaske. In fact, yaron kwanakin baya da ya zo, in ka ji kuɗin da ake biyan sa a dala ma aikin da yake, wallahi sai kai mamaki. Ya zo ya kawo ziyara, ya yi godiya, ya nuna mana duk takardunsa, sannan ya ɗauko dala 100,000, $100,000 a matsayin gudunmawarsa ya ba wa president na Maryam Abacha, ya ce ai wannan abaci da shi a cikin makaranta. To kaga dubu $100,000.
Dubu
In an gaya maka kuɗin da yaron yake karɓa a wata, zaka sha mamaki. Saboda haka sannan in ka duba cikin wato asibitocinmu, Mamala Aminu Kano Teaching Hospital ne, su Murtala Muhammad, dukkan asibitocinmu da cibiyoyin gudanar da harkokin lafiya a Kano, ɗalibanmu sun cika sun tumbatsa kuma sun yi fice. Har ila yau tsangayin mu ta koyar da lauyoyi, horar da ma'aikatan lauyoyi, su ma suna daga cikin waɗanda ake alfahari da su. So mu ba sai mun ce maka muna da inganci ko ba mu da inganci ba.
To ai ya kamata ingancin a ce an iya warwarewa. Ta wanne ɓangare ne ya zama kuna da samun kwarewar ingancin da ya zama har ɗaliban naku suna yin wannan fice? Shin a fage ne na kayan aiki na sha'anin koyo da koyarwa, ko a fage ne na ingancin su malaman da suke koyar da ɗaliban?
To ita jami'a abu uku ne yake wato su ne wato murhu da jami'a wadda ta cika ta tumbatsa take kai. Babban abin da hukumomin duniya suke la'akari da shi shine takaddunka na shahada na ƙasa da ƙasa. Idan ka zo kai jami'a iyakacin ka Kano, ba wanda ya san ka a waje, ba ka da wasu alaƙoƙi da shaidu da suke nuna cewa kana da cikakkiyar wato certificate ko kuma me ake cewa ne, a'a, registration, register da manya-manyan hukumomin ilimi na duniya. To in yaron ka ma ya gama, ka ɗauki kwalin ka kai, ba san shi ba. To abin da muka fara yi shine abin da president ɗinmu kullum yake ta faɗa, internationalization. Shine idan ka kafa jami'a ba ka yin ta kawai saboda Africa ko Najeriya ko Kano, kana yin ta ne inda in ka yaye ɗalibi, duk inda ka yaye shi, already sunan makarantar da registration ta yana ko ina a duniya. To kaga Maryam Abacha, ba alfahari nake ba, babu wata jami'a mai zaman kanta ko ta gwamnati da take da wato shahada kala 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 a mataki daban-daban a wannan hukumomi na cibiyoyin ilimi na duniya. Mun taɓa zuwa nan mun yi program, mun gaya muku registration ɗinmu da UNESCO da ASIC da American Education Council da duk waɗansu hukumomi da ka sani, wanda idan yaro ya kafin ma ya gama, idan ya je neman aiki, an san cewa makarantar ku ta abin nan. Su kuma ba da ka suke yi ba. Duk abin da ka kai musu neman registration akwai matakai. Na farko za su tuntuɓi wato ƙasar da ka kafa university din. Su ƙasar kaga su ne za su tantance ka. To wannan aikin da aka yi na tantancewa, suna son wannan bayanan a tura musu sai su auna a ma'aunin su. Suna da ma'auni, scale kenan, wanda su dora ka kai. Shahada kenan. Na biyu, kayan aiki na malamai da kuma ƙwarewar malaman. Misali, Mafi ƙarancin abin da ake buƙata wajen koyarwa a university shine ka samu PhD, digiri na uku kenan, da kuma yawan professors. Kuma professors ɗin nan, duniya ta ci gaba yanzu, ba sai ka ɗauko mutum ka kulle shi a office ba. Duk daga inda yake, idan kuka yi yarjejeniya da shi, zai iya koyarwa live, real time, yana ƙasar Turai, yaranka suna class, akwai electronic board da ake amfani da shi da harkar yanar gizo, zai ba su darussa daga inda yake, ko ina yake a duniya. To wannan abu shi muka ɗauka, tunda mu wato jami'a ce da take tafiya da zamani, da haka muka assasa. So duk abin da muke bayani a kai abu ne wanda mun riga mun gara shekara 10, in ma wato atisaye ne ko wani training, mun yi gudun fanfalakin. Yanzu kuma muke so mu ɗauko mu kwafo wancan wato experiment da muka yi ko gwaji, mu kawo shi Kano. Kuma kanan nan
Kuma shi ma wannan ginin da aka yi na Kano akwai shi kansa wannan tsari na electronic board da ka faɗa da ake da.
Ai a Kano ma ya ɗara Nijar. Na farko saboda Kano a shirye muke, a kintsa muke, ba a gaggauce muke ba. Da mu da muka fara shekara 10 da wanda zai fara yau, ka san ba ɗaya ba ne. Ko gudu mutum aka ce za ku yi gudu da shi, ya baka ratan shekara 10, ya yi gudu shekara 10, kai san yanzu ka fara, za ka iya tarar da shi?
Kafin ka tarar da shi.
Idan ka shekara 10 kana gudu, shi ya yi 20. Saboda haka alhamdulillah, yau ko sai ka kwanta ka huta ka bacci ka tashi ma bai ci zango, bai ci shekara 2 bari ta da kai a shekara 10 ba.
Idan sassarfa kake yi watakila ya fallo a guje watakila zo ya tarar.
So wannan shine.
To Dr. Bala Muhammad Tukur, bayan wannan jami'a ta buɗe ta fara aiki a nan Kano, wanne tasiri kake ganin za ta yi wurin ƙara bunƙasa harkar ilimi, musamman ana ganin cewar takwarorinmu a kudancin Najeriya an mana nisa? Wanne tasiri kake jin za ta iya haifarwa wajen ƙara samun bunƙasar harkar ilimin a wannan yanki na Arewa?
To alhamdulillah, a masu sauraro suna ji na, ɗalibai na wanda suke aiki a yanzu a Kano da dukkan sassa da wannan program yake reaching ɗinsu sun sani. Kafin zuwan Maryam Abacha, musamman a ɓangaren kiwon lafiya da kimiyyar lafiya, wato idan kana neman mutane da suke da digiri na farko ko na biyu a ɓangaren nursing ko medical lab, sai ka yi gumi. Amma zuwan Maryam Abacha, ƙasa da shekara 10 nan da muka gara aiki, kusan babu wani sashi na Najeriya, ba ma Kano ake magana kawai ba, da ba mu yi wa wayannan jami'an kiwon lafiya horo sun samu digiri na ɗaya da na biyu, wasu ma sun dawo yanzu suna yin digiri na uku a tattare da mu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne, kuma muna alfahari da shi. Domin kafin wannan lokacin, idan baka samu digiri na farko ba, ko ka shekara 30, ba za ka wuce matakin albashi na 14 ba. Tsarin aiki ne, civil service rules haka ya ce a yi. Dole sai kana da digiri sannan za ka iya crossing ka shiga directorate cadre, wato ka tsallaka matakin albashi na 14 ka tafi na 15 har na 16, in a federal government ne ma har na 17. To zuwan Maryam Abacha American University, mun tarar da ma'aikatan jinya da ma'aikatan gwaje-gwaje, medical lab kenan, da sauran sassa wanda babu guraben da za su je su yi digirin na ɗaya ballantana su na biyu. Amma zuwan mu muka bankara, aka yi duk abin da za a yi, aka ɗebi wayannan a matsayin manyan ɗalibai, ɗalibai masu shekaru kenan, aka saka su a wani tsari wanda an yi la'akari da takardun da suke da su a hannunsu, maimakon su koma falan ɗaya su fara daga square one, sai aka ɗora su akan matakin ilimin su sannan suka karasa. Ina alfaharin dukkan su yanzu suna ji na, wasu sun zama daraktoci, wanda kuma dama gab suke da ritaya, maza maza suka samu takardar su ta digiri, suka zo aka ciyar da su gaba, suka yi ritaya a matsayin directors, wasu assistant directors, wasu deputy directors. So muna alfahari da wannan. To idan har za mu iya yin haka a Niger, mu cusa mutane, mu rairaye su, mu ɗago su, mu share musu hawaye, su samu kwalayen da za su je su nemi ci gaba a wurin aikin su, wanda kuma suke buƙatar ciyar da ilimin su gaba su yi. To gaya min idan muka zo gida Najeriya. Kuma kar ka manta, tun farko dama a nan ya kamata mu kafa makaranta. Mafarkinmu na farko shine mu kafa Maryam Abacha American University a Kano. To amma lokacin yanayin bai bayi mu iya kafa ba, domin in mun kafa ba kowa ne zai iya zuwa ba. Kamar yadda yanzu akwai wanda suka kafa din shekara 4, 5, har yanzu ɗalibansu ba su bi cikin cokali ba. Dalili shine in ka kafa, nauyin gudanarwar da abubuwan da ka kashe kai investing, ba za ka iya sa wani kuɗi ƙasa da abin da talaka zai iya biya ba. Idan ka sa ƙasa, makarantar ba ta tsaya ba. In ka sa sama, shi kuma ba zai iya zuwa ba. To wannan muka koma muka yi dogon nazari, muka saita abin da muka saita, mu za mu kawo university da kowanne ɗan talaka zai iya zuwa a Kano insha Allah.
To amma ai abin da nake tambaya da watakila baka ba da ansa din ba shine samun bunƙasar akalla kiyasi ko ƙididdiga ta nuna cewar jami'o'i akalla sama da 100 Kaso sama da 90 suna yankin kudancin Najeriya. Bangaren jami'o'i masu zaman kansu. Arewacin Najeriya ko 10 ma ba mu samu ba a cikin 100. Wannan gurbin, kana ganin wannan buɗe sabon reshe na Maryam Abacha zai taimaka watakila a tafi da sauri wajen gaggawar ciki wannan gibi na wannan rata da aka bamu?
To, ƙididdiga ta baya-bayan nan ta nuna cewa
Ko irin misali ne irin wanda ka faɗa na sun riga sun yi mana gudu na sama da shekaru, zai wahala mu iya kamo su.
To ai yanzu yanayin da muke ciki an arewa mun farka. Kaga dai ko a wannan ba da lasisi da aka yi na sababbin jami'o'i, da gaske quite okay, sun mana rata, kuma abin da muka hanga kenan muka zo muka shiga wannan fage kusan shekarar mu 10. Kuma zuwan mu ya ƙara ƙarfafa waɗanda yanzu suka biyo baya gwiwa, domin da gani ake abin ba mai yiwuwa ba ne. Zuwan mu ba farawa a Nijar ya sa mutane sun gane cewa za su iya kafa jami'ar kuma su yi nasara. To kaga mu kusan mu ne muka zama me ake cewa ne masu zakarin gwajin dafi kenan. To yanzu ina tabbatar maka da cewa mun jami'o'in da ake budewa a arewacin Najeriya yanzu haka sababbi da za su fara, ina jin a ƙwaryar Kano kawai muna da wurin guda uku ko huɗu.
Inda na gaba wai aka ga
Kaga dai ga mu, ba na son ambaci suna tunda ba talla muke yi ba, amma dai ka sani akwai jami'o'i sababbi wanda aka buɗe su, wasu kuma ba sababbi ba ne, suna wani guri ne suka yi reshe a Kano. Kaga wannan duk ci gaban mu ne.
To
So an ci gaba da tafiya a haka
dan ganin an ƙara bunƙasa harkar ilimin a arewa.
Ai shi ita harkar ilimi babu yacce za a yi kace ba za ka yi haɗin gwiwa da ɗan uwanka mai ba da ilimi ba, domin harka ce kamar yadda na gaya maka ta taimako, kuma ba taimako ba zai yiwu kowa ya tsaya da shi kadai ba, dole sai an haɗu tsintsiya ɗaurin ki ɗaya za a yi abu. Shine ma dalilin da ya sa shugaban gungun rukunin abin nan jami'o'inmu ya assasa wato ƙungiya ta wato jami'o'i masu zaman kansu na Afirka. Wannan ƙungiya ta haɗa kan jami'o'i masu zaman kansu na Afirka ba haka kawai aka fara ta ba. An gano cewa yawancin abubuwa da suke dalikile ci gaban jami'o'i masu zaman kansu dole sai an yi ƙungiya za a iya tunkara ɓangaren gwamnati da ɓangaren community da ɓangaren wanda suke son wato su shiga jami'o'i. Kuma yanzu haka zancen da nake maka, shiri ya nisa na yin taro na farko na gaba ɗaya Afirka a nan Kano, domin cibiyar shi Professor Adamu Abubakar Gwarzo da ya assasa ta a Kano aka yi cibiyarta. Kuma kafin ma a yadda a baka dama ka kafa, sai an tura da abin da Bature ke kira survey na universities da suke Afirka masu zaman kansu. Na farko sun yadda da wanda ya kafa jami'ar, me ra'ayinsu, suka ba da goyon baya. Kuma abin da zai baka mamaki, kashi 90 na ma jami'o'in da suka ba da goyon bayan wallahi ba ma a Najeriya suke ba, jami'o'i ne na Afirka, saboda sun ga abubuwan da ake na ci gaba na taimako. Daga cikin taimakon da aka yi yana da abin da muke kiransa Education Subsector Support Program da shi Professor Adamu Abubakar Gwarzo ya kirkiro na tallafawa makarantu, na farko ma na gwamnati, da motoci da kayan sufuri. Wato da yawa mutane suna mamakin dan me mutum da yake da private university zai ɗauki mota misali ya ba wa jami'ar gwamnati. To abin da mutane suka kasa gane shi ne su waye suke zuwa jami'o'in gwamnatin. Kashi 90 na waɗanda suke zuwa jami'o'in masu na gwamnati 'ya'yan talakawa ne. In ka ba da mota, kar ka ɗauka vice chancellor ka ba ko gwamnati ka bawa, ka ɗauka ka bawa ɗan talaka ne. Ko yanzu in ka wuce jami'o'inmu manya-manya na gwamnati, za ka ga layin shiga abin hawa, layin mata daban na maza daban. So idan ka tallafa wa ilimi ta wannan guri, na farko dai kaga inda wani ma abu da mutum yake tunanin cewa ka zo ne don kai kuɗi, to ba haka ba ne. Na biyu, wannan ya sa kamar ka raba goron gayyata wajen a haɗu ga baki ɗaya a yi wa ilimin hidima. To wannan kuma ta buɗe ƙofofi da yawa. Mun raba motocin yanzu sun kai guda 20. Ta baya bayan nan da muka bayar kusan a cikin wannan watan da muke ciki, ita ce wadda muka ba university ta Maradi. Abin ba wai Najeriya ba ne. A Najeriya mun ba wa Federal University Dutsen Ma, mun ba Bayero University, mun ba Kano University of Science and Technology Wudil, mun ba wa wato Kaduna Polytechnic, mun ba wa Kaduna State University, mun ba da motoci babu wato masu yawan gaske.
Wato hakan dai shine dan baya na samar da haɗin kai.
Shine haɗin kan da kake magana. Idan baka nuna da gaske kake yi ba, ba mai saurara ka. To amma a yanzu a zancen da nake maka, wannan taro da za a yi na farko na ƙungiyoyin wato universities masu zaman kansu a Kano zai nuna maka cewa mun kawo Kano alkhairi. Sannan kuma da yawa daga cikin waɗanda ma suke a wata ƙasa, idan suka zo suka ga abin da ake a Kano, Za a yi haɗin gwiwa a taimaki ilimi, insha Allah.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubutuwa a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kazalika za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook domin wallafa ra'ayoyinku. Kafin mu dora yanzu, bari mu karɓi waɗannan saƙonni. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin Dr. Bala Muhammad Tukur, daraktan haɗin gwiwa da ƙulla alaƙa na Jami'ar Maryam Abacha American University of Nigeria, MAAUN. Muna kuma tattaunawa da shi kan ci gaba da ake samu game da shirin su na buɗe sabon reshe na wannan jami'a a jihar Kano, da kuma sauran batutuwa da suka shafi samar da guraben karatu da kuma ingantaccen ilimi a Najeriya. Dr. Bala Muhammad Tukur, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci ka mana bayani daki-daki akan ci gaban da aka samu dangane da manufa ta buɗe wannan jami'a taku a nan jihar Kano kenan. A duk lokacin da za a yi magana irin wannan, hankalin wasu daga cikin al'umma yana tafiya ga waɗanda suke fakewa a bayan yunkuri na irin waɗannan jami'o'i suna damfarar jama'a, musamman ta fuskar neman guraben karatu. Wannan jami'a taku wanne mataki ta ɗauka domin ganin masu shirin shiga ko son shiga irin wannan jami'a ba su faɗa hannun ɓata gari masu damfara suna damfara su kuɗaɗe ba?
To alhamdulillah, gaskiya ne, a duk inda aka sami harka wadda take tana buƙatar jama'a su biya kuɗi su shiga, ko harkar kasuwanci ce ko harkar jami'a da sauran harkoki, ana samun ɓata gari wanda suke kwanciyar ɗaukar rai muke cewa, su fake a wani guri ko su buɗe wani shafi a yanar gizo su ce a zo a yi registration a biya kuɗi. Kuma kusan kayi tambaya akan gaba. Last week, wato satin da ya wuce, akwai yarinya da ta taso daga Katsina ta zo MAAUN Kano ta zauna kusan awa 2. Mai gadi ya ganta, ya kuma ganin ta, sai tambaye ta yi, "Baiwar Allah, yaya?" Sai ta ce ai ta zo yin registration ne. Ya ce, "Registration? Ai ba a buɗe makaranta ba, ba a fara ba." Sai ta ce ai ta kuma gashi an bata admission, ta fito da admission, ta biya kuɗi, kawai ta zo ne yanzu an ce ta zo yau ta documentation. Sai ce, "To abin da za ki yi, tafi liaison ofishin tuntuɓa mu da yake Zoo Road." Ta yi sa'a kuma ina nan, ta shigo ta yi mana bayanin abin da ya faru. Wani ya buɗe yanar gizo, kawai ya ce ana yin registration, zai bata admission har da kuɗin hostel da komai. In fact ta biya kuɗi ya kai kamar kimanin naira 400,000 da wani abu.
Subhanallah.
To sau haka da na ji wannan, nan take muka kirawo lauyan makaranta, muka haɗa ta da shi, ya ɗauki bayananta, aka shiga bincike. Kuma kafin itan kwanakin baya akwai wanda shi ma ya ce an turo masa da wani account zai biya kuɗin form na ƙarya ne. To shi ma muka je muka yi petition, lauyan makaranta je wurin sufetin yan sandan, sorry, kwamishinan yan sanda, aka hada da takarda, aka tafi kotu, aka nemo wato order, aka toshe wannan account na ƙarya, kuma aka fara binciken suwaye da alhakin wannan. To wato yanayin harkar internet din ne ta wuce da kake tunani. Wallet account suke budewa wanda ba za ka iya tracing ɗinsu ba. Idan suka buɗe suka yi iskancin, sai su rufe shi, sai a kasa ganewa. Harka ce mai wato intricate harka ce wanda in ba kana da ilimin ba za ka gane yadda ake yi ba.
Yanzu babu matakin da
To muhallin shahid, yau matakin da muke gaya wa mutane na farko, MAAUN Kano ba a sai da physical form da zaka ɗauka ka cike ka dawo da shi. JAMB portal ake zuwa, ka saka JAMB score ɗinka, ka zaɓi Maryam Abacha a matsayin first choice, sannan kai uploading ko ka zuba takardunka na secondary school. In JAMB sun gama, su ne za su turo mana da list ɗin wayanda suka zaɓe mu first choice, sai kuma mu zo mu ba da admission ɗin mu. Ba a zuwa sai form, ba wanda zai ce maka ka je ka biya kuɗi a wani shafi, babu. In an baka admission, JAMB ta baka double admission ne. JAMB za ta baka nata admission ɗin, mu kuma za mu baka namu. Amma duk wanda yake cikin JAMB portal wanda ya zaɓe mu, shi za a bawa admission. So kar wani ya kuma zuwa ko ya ce an ce masa ya biya kuɗin form a wani account, ko ya biya kuɗin tuition fee ko na hostel a wani account ya biya. Duk abin da kake so ka zo ka tuntuɓe ma ofishin tuntuɓa, akwai lambobin waya, akwai in abin nan yanar gizo www.maun.net. Za mu kuma ba da na Kano, na Kano na daban ne, because jami'o'in guda biyu ne tagwaye. Kowace zaman kanta take yi, amma suna iri ɗaya ne. Ɗaya tana Nijar, ɗaya tana Najeriya, kuma muna da wasu a sauran ƙasashen Afirka ma. Amma tsarin na Kano Tunda akwai JAMB, da through JAMB ake yin admission, ba form ake sayarwa ba. Wannan shine. Kuma muna da ofishin tuntuɓa a nan kan titin gidan
Yanzu ita wacce da ta faɗa hannun wannan ɗan damfara wajen 400,000, ya kuka da ita ƙarshe?
Ai shine na gaya maka, abinda zamu iya mata kawai shine mun haɗa ta da lauya, ta yi lodging complaint, kuma an yi tracing account numbers din da aka bayar, ana ta bincike. Idan an yi tracing, to in ba a yi tracing ba, haka mutane suke shiga tashin hankali. Kawai dai muna nuna mutane
wata ɗan abu na rage mata raɗaɗi.
Ai ba zan faɗi wannan a rediyo ba misali, tunda dai ai abu ake na doka. In ka rage mata raɗaɗi, gobe an kawo mutum nawa zaka iya rage raɗaɗi? Ai dole sai a faɗakar da mutane a daina faɗawa ramu. Wani ma ba faɗawa zai ba, zai je bugo ne ya ce maka shi ma an damfare shi. Kuma ya zaka yi da wannan? To dole sai bincike ne zai tabbatar da wanda da gasken damfararsa aka yi, kuma a yi ƙoƙari a wayarwa da mutane kai. Shine ma dalilin irin wannan shiga program na rediyo.
To a fage na motsi na tattalin arziki, zuwan kowace jami'a ko sabuwar jami'a akwai abin da wasu daga cikin al'umma suke kallo shi ma su iya yin alƙalanci wajen ci gaban da za ta kawo musu ko akasin haka. Amma hanga ta tattalin arziki, akwai wani motsi daga zuwan jami'ar nan ko buɗe ta zai iya ƙara haifarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano?
To ai dama ɗaya daga cikin alfanun buɗe jami'a shine tana canja abin da Bature yake kira microeconomy na wato host community, wato mazaunin jami'ar a inda take. Kaga dai na farko, duk wanda yake zagaye a yankin UDB Road da Hotoro GRA ya san cewa hatta kuɗin filoti ya ninka sama da kafin mu zo. Dalili shine ganin jami'ar ta zo kuma da gaske ake, an yi manya-manyan gine-gine wanda suke standard ne na ƙasa da ƙasa, ya sa mutane suna ta sayan gurare, suna buɗe shaguna da restaurants da kuma gurare na kasuwanci, domin ita jami'a ai universality din ne, na ko ina zai iya zuwa ya karatu a gurin nan. Kuma da zarar makaranta ta fara, za a nemi abubuwa na yau da gobe, abinci ne, recharge card ne, neman gurin canjin POS ne, gurin wanki ne, gidan kwana ne, duk gaba ɗaya a zagaye da gurin. Mun riga mun tun kan mu fara mun canja yanayin kasuwanci a gurin. Kuma a yanzu hutu muke a jami'ar mu ta Nijar Maradi, Allah Allah suke a koma makaranta, domin yanzu ka shiga inda makaranta take da kasan an yi yaƙi ba kowa. Amma da an ce ɗalibai sun koma, za ka ga masu dafa abinci da masu da kayayyaki da masu da katin waya da masu duk abin da ka sani da masu gidaje wanda suke ba ɗalibai na kwana, harka ta buɗe. So ita jami'a tana kawo na farko ilimin kansa, shi kansa haske ne. Na biyu, tattalin arzikin gurin da aka yi jami'a duk duniya yana canzawa. A yanzu kaga ƙididdiga ta nuna a duniya yanzu muna da jami'o'i sama da guda 25,000. A Najeriya jami'o'in gwamnati wanda gwamnati ta kafa da kanta na gwamnatin tarayya su 33 ne. State governments suna da 38. Private yanzu mun kai 79. Kaga private din tana nema ta haɗa gwamnatin tarayyar da jihar ta ninka su. Kuma haka ya kamata. Yanzu misali, kafin a fara yin private schools na secondary schools, ai kaga akwai matsala ta ilimi. Amma da aka buɗe dama aka ce mutane su kafa makarantu masu zaman kansu na secondary school, wanda yake da hali idan bai kai ɗansa makarantar gwamnati ba, kaga ya ba wa ɗan talaka gurbi. In ku gaba ɗaya da babu private secondary school, aka ce mun raja a gaba ɗaya gwamnati za ta ba mu ilimi, kaga abin zai mata nauyi.
Ta ai wasu suna ganin kuma hakan shine tushe na taɓarɓarewar ma al'amarin ilimin, yadda wasu suka shigo don neman riba ya zama babu inganci a makarantun gwamnati, kowa ya karkata kawai ta kuɗin ake tafiya.
To ai laifin na gwamnati ne, ita ta ba da dokar da za a kafa ta mai zaman kanta, ita kuma ce take tafiyar da ta gwamnati. In gwamnati tana so a yi abin da ya dace, ta sani a sa ido sosai, duk mutumin da zai kawo naƙasu a harkar makarantun gwamnatin a yi waje da shi, kuma a tabbatar da cewa an samu cikakken kasafin kuɗi wanda zai tallafa harkar ilimi na gwamnatin ita kanta. Yanzu misali, ai duk inda da an yi hakan da sai ka gwammace ma gwanda ɗan naka ya je makarantar gwamnatin inda akwai kulawa.
da an yi hakan watakila abin bai taɓa
Ai akwai inda a ƙasashen da duk wanda ya tafi private shine ba shi da bai samu gurbi a ta public bane. So duk abin da aka ce an ya lalace, waye ya lalata? Waye mai doka da oda? Ai ni ban yadda wani abu zai lalace ba idan gwamnati ba ita ce ta sakaci ba. Kaddara cewa gwamnati ta ba da isasshen kasafin kuɗi, sai aka samu wani shugaban makaranta misali ko wani darakta a ministry ya yi duk da ciki akan kuɗin mutane. Idan aka ɗauki hukunci a kansa, wani gobe zai ƙara.
Kaga ba zai kara ba. To amma na farko, tun daga yin kasafin kuɗin ilimin bai taka kara ya karya ba ake yi, sai kaga harkar da bata kai ilimin muhimmanci ba an fi saka mata kuɗi. Kuma akwai ka'ida, Majalisar Ɗinkin Duniya da har da manya-manyan hukumomin ilimi na duniya sun ƙididdiga cewa dole budget ko kuma kasafin kuɗi na ƙasa ya zama sama da kashi 20 ko 25 shi ake so wato a ba da shi wajen harkar gudanar da ilimi. Kashi nawa muke bayarwa? Budget din ma an yi, an ce an bayar, kafin kuɗin ya sauko daga can sama ya kawo ƙarshen primary school ta ƙauye, ya yake tafiya? So kar mu zargi kowa, laifin na gwamnati ne. Idan gwamnati tana son a yi gyara, za a yi gyara. Amma ina tabbatar maka da cewa budawa a ba mutane su kafa makarantu masu zaman kansu tun daga matakin ƙasa har sama abu ne na ci gaba, domin gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba.
To bari mu je ga sakonnin da masu sauraro suka turo, watakila akwai 'yan tambayoyi. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To akwai sako na farko, ya ce salam, kusantar wurin jami'ar an ce ta talaka, ya za talaka ya iya shiga wannan jami'ar duba da irin kuɗin da aka sa mata? Sako daga Haruna Mariri.
To ai Haruna Mariri, baka ma jin kuɗin da aka saba tukunna. Wataƙila dai ka ji na wasu, amma mu baka ji namu ba. Kuma shi kansa talakan yanzu misali, ai da talaka da mai kuɗi ne ke tafiya aikin haji. Ka taɓa jin an ce ga kujera karama wadda talaka shi zai biya 1 bisa 10 kuɗin mai kuɗi? Ai komai iyawa ne. Shi kansa addini akwai wanda bai abu, wani abun bai kallafa a kanka ba sai zaka iya. In mutum misali yanzu mun kafa jami'o'inmu na masu zaman kansu, mun rage waɗanda suke tafiya makarantun gwamnati, ai kaga mun bar gurabe. Duk wanda bai je can ba ya bar gurbin da ɗan talaka zai iya zuwa. Kuma in mutum dai, abinda nake son ci shine yawan makarantun su za su sa a samu guraben da ɗan talaka zai iya zuwa makarantun gwamnati, tunda su ba su da tsada. To amma mu kanmu ɗin masu kafa jami'in masu zaman kanmu muna la'akari da zami sauƙin da in dai mutum yana da yadda zai yi zai iya shiga. Amma ka sani ko nawa ka saka wani ba zai iya biya ba.
Akwai daga shafin Facebook, Muhammad Sagir Abdullahi yake cewa yana wa babban bako barka da zuwa. Tambaya ta shine, shin jami'ar ku tana gudanar da wani charity organization ne? Domin naga kana ta zuzu da cewar ku ba kuɗi kuka zo nema ba. Domin haka to ina kuke samun kuɗi har kuke bayar da kyautar motoci? Kuma sannan muna da bayanin kuna karɓar kuɗin mota daga Kano zuwa Maraɗi kimanin naira 30,000. Me za ka ce akan wannan sako?
To bari mu fara da kuɗin mota. Na farko, mota wannan optional ce, ba dole ba ne. Wanda yake son a ɗauki ɗansa a cikin motar makaranta da kayansa daga ofishinmu na tuntuɓa har zuwa makaranta, shi aka ba wannan dama. Kaga ba dole ba ne tunda ba kallafa kowa akai ba. Sannan ina tabbatar maka, in ka ɗauki kayan ɗalibi ka tafi tashar Kuka, ka nemi mota ta kasuwa da shi da shirgin kayansa, ba za a kai ka ƙasa da 50,000 ba. An ga sun auna ai sun gani. Na farko na a mutunce zaka je, ba wanda zai tsaye da kai tunda mota ce da tambarin makaranta da komai. Na biyu, in ka ga wani kayan yaron yadda ka san zai bar Afirka, yadda wata ko da akwai sanda muka je zamu kai wasu yara, aka kawo mata katifa irin king size ne da kasan amarya, katin katin din katifu da furji da kayan girki.
Dogon zango.
Na ce to yanzu hajiya, in kin kai ta makaranta ta je, ran da zaki mata aure kuma me zaki kai mata? Ta yi dariya. Na ce to muna da ka'ida, akwai katifu na 'yan makaranta, tunda ɗakunan nan na 'yan makaranta ne, ba ɗakunan gida ba ne. Sai da aka canja mata katifa. To shirgin yaran kansa 35,000 ɗin ba za ta kai shi Nijar ba, ba a maganar su. Kuma wannan 35,000 ɗin za a kai ka ne idan an yi hutu, a ɗauko ka a dawo da kai.
Har da dawowa.
Har da dawowa, ai arha ce. Kuma abin da nake so mutane su gane, wannan fa ba dole bane. Wanda baya so zai je ɗauki motarsa ta gida ya kai yaransa makaranta, ko ya je shiga motar haya a tasha ya kai. So me na korafi? Abu na biyu, abin da nake nufi da ba kuɗi muka zo nema ba, idan kuɗi muke so, manya-manyan kuɗi a lokaci guda, a lokaci kankani, sai mu je mu yi harkar gidan mai, ko mu tafi kwari mu sai manya-manyan kwantenoni daga China mu riƙa sai da yadi. Wato komai kake yi akwai abin da ake kira abin nan passion, wato ra'ayi da kuma san Shauƙin san abu.
Shauƙin san abu.
Yawancin wanda suke harkar ilimi, ban ce duka ba, wannan passion din shine ya sa su suke shiga harkar ilimi, domin abu ne da zaka fara yau, in ma zaka ci riba to sai ka ɗebi shekaru masu yawa, duba da wato tanade-tanade da kuma wato ɗawainiyar yin ilimin shi kansa. Kuma mota da nake bayar, an ne bayani, in ka ɗauki mota ka bawa Bayero University, ai ba vice chancellor ka ba ba.
Kashi 99 na wanda suke zuwa Bayero University da sauran jami'o'i na gwamnati an 'yan talakawa ne, tunda kuɗin ba shi da yawa. To in ka ɗauki mota aka bayar, ai ba su ya dinga ɗiba ana ɗawainiya tsakanin tsangaya ta farko da tsangaya ta biyu da sauran gurare na jami'a. To wannan shine. Kuma bari ka ji, wani idan ya ga wani yana yin abu na taimako, watakila saboda shi yana ganin abu ne mai nauyi a gurinsa, sai ga kamar abu ne mai wahala. To ina ga kuma baturen da bai taba ganin ka ba, yana zaune a Ingila ko Amerika, zai tara kuɗinsa ya ce a zo a yi rigakafi kyauta, bai taba ganin ka ba fa, kuma ba musulmi ba ne. Ai mu ya kamata mu riƙa nuna wa mutane hali na yakana da sadaka da taimakekeniya, ba bature jan kunne ba.
Sako na gaba tun.
To wannan tambaya ya ce ɓangaren malamai, wani hanya kuke bi gurin ɗaukan malamai? Saboda ko da ina da sha'awa ni ma ɗauke na aiki, hanyar da zan bi nake so na ci. Sako daga Ibrahim Ya'u.
To alhamdulillah, na farko mu mun samu dan bambanci wajen ɗiban ɗalibai ga sabanin sauran jami'o'i da yanzu suka fara. Muna da jami'a wadda muke gudanarwa, kuma muna da wato malamai isassu wanda yawancinsu ɗalibanmu ne suka yi PhD muka riƙe su, wasu kuma za su gama PhD mu riƙe su. Sannan takwarorinmu wanda muke wato da alaka da su a ƙasashen duniya, dukkansu suna da sha'awar su zo su ba da tasu gudunmuwar. Wasu za mu ɗauke su kai tsaye, wasu ma kyauta za su zo su yi. Abin da nake so mutane su gane a rayuwa, musamman duniya da ta ci gaba, ana son a ga ka saka abin alkhairi a zuwa baka gudunmawa. Da tun daga kan vice chancellor da manya-manyan mahukuntan makarantar, mutane za su gani ba ma mutanen nan ba ne, turawa ne, domin sun yarda da tsarin kuma sun ga abin da muka yi shekara 10 nan, suna son su zo su ba da tasu gudunmawar. Wani zai zo ya ce maka zai zo sabbatical, wato hutun da ake na manyan malaman jami'a duk ƙarshen wani lokaci. In ya zo ya maka shekara ɗaya, kaga ya ba da tasu gudunmawa. But still akwai yan wanda za mu ɗiba, wanda za mu haɗa da namu malaman da kuma wanda za su zo daga ƙasashen waje. Idan kana da sha'awa, za ka iya zuwa ofishin tuntuɓa ma Zoo Road ka kawo CV ɗinka, amma ba alƙawarin aiki aka yi maka, sai an tantance, an ga ƙwarewarka, kuma an ga fannin da ka nema muna da shi, kuma za mu nemi mutane a nan.
Akwai kamar Musa Hamisu Ilyasu daga shafinmu na Facebook, ya ce shin kuna bayar da direct entry ne, kamar wanda ya gama FCE ko Poly ya iya samun dama ta samun shigowa wannan makaranta?
To a yanzu dai tunda da JAMB za mu fara, ba mu da direct entry, tunda 100 level ne.
Na'am. To Nura, mu ɗau sako na kusan ƙarshe a SMS ɗin kafin mu sallama ko?
Eh, yawanci na ga saƙon ma kamar da iri ɗaya ne da akan dai maganar fara sai da fom ne, kuma ya riga ya magana su ba sayarwa suke wato dai shine tambayar.
To dakta, akwai wani muhimmin sako wanda wata ba mu tambaye ka ba da zaka rufe mana da shi kafin mu sallama da masu sauraro?
To sako na ƙarshe da nake son in gaya wa mutane shine dukkan bayanai da ake da buƙata za a iya tuntuɓar mu a ofishin na tuntuɓa da yake kan Zoo Road, ko kuma a neme mu a lambar waya 08065951329. Zan sake maimaitawa: 08065951329.
Na'am.
Eh,
Wanda yake neman ƙarin bayani zai
Wanda yake neman ƙarin bayani zai nemi mu a wannan waya, sai kuma ya ji. Amma dai muna jan hankalin mutane kada su riƙa zuwa suna shiga shafuka wanda za su aje a damfare su. Duk abin da kake so ka tuntuɓe ma ofishinmu, ko ka je mazaunin jami'a na dindindin, ko ka nemi ma wannan lambar waya.
To Allah ya ba da iko na samun albarka cikin shi wannan al'amari. Masu sauraro, nan za mu sallama da ku cikin shirin na Barka da Hantsi, kuma mun tattauna dai da Dr. Bala Muhammad Tukur, daraktan haɗin gwiwa da ƙulla alaƙa na Jami'ar Maryam Abacha American University of Nigeria, MAAUN. Mun tattauna kan ci gaba da aka samu game da shirin su na buɗe sabon reshen wannan jami'a a jihar Kano da sauran batutuwa da suka shafi ci gaban ilimi a Najeriya. Dakta, mun gode, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyi mu irin su Nasir Kyarna, Adam Rabiu da Abdulrahman Hamisu na Madina. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muryar jama'a.